Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yakan tattauna da mutane daban-daban domin jin irin labarin da ya taɓa faruwa a wato rayuwarsu wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙonnin karta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana sunayensu ko kuma fuskokinsu a akwatin talabijin. Wannan makon ma hakan take, domin kuwa mun yi katarin dacewa da wata zungureriyar wasiƙa na wasu bayan Allah da suka nemi a sakaye sunansu. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, da fatan masu kallon mu za a gyara zama domin jin labarin da muke tafe da shi a cikin wannan mako. To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Jama'a, ni dai na zaɓi na baku labari na ne saboda irin darasin da na tsinta a cikin rayuwata. Da farko dai ni mutum ne wanda nake da zafi, sannan kuma bana sassautawa duk wanda rigima ta haɗa ni da shi. Amma fa ni ba ɗan daba ba ne, saboda ban taɓa kashe mutum ba, ban kuma taɓa raunata mutum ba. Amma gaskiyar magana, idan faɗa ya haɗa ni da kai, to fa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wani lokacin ma idan bala'i ya bala'i, da kanka zaka nemi barin garin. Haka na zaɓar wa rayuwata, domin gani nake rashin mutunci da cin mutunci tamkar ado ne a gare ni, kuma ina yi ina cin riba a rayuwata. Wata rana ba zan manta ba, lokacin ina matashi na dududu, ban fi shekaru 22 a duniya ba a wannan lokacin. Na samu aiki a wata ma'aikata, kuma tunda na samu wannan aikin babu laifi suna biya na albashi mai tsoka, domin zan iya cewa tunda na samu wannan aikin ne bai bai da talauci, ma'ana dai muka yi hannun riga da ni da talauci. Ina cikin wadata, na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, na fi ƙarfin suturar da zan sa, sannan na fi ƙarfin buƙatuna na yau da kullum. Wani lokacin ma idan ta raya min, nakan yi kyauta ko alkhairi ga wanda rabansa ya rantsa. To haka rayuwata ta ci gaba da tafiya, ina aiki na kuma ina yan cuwa-cuwa na. Na san dai masu kallo kun fahimci abin da nake nufi, dan albarka ofis ɗin nan dai ina dan samu. Haka na dinga rayuwata, babu ragi, babu ragayya, babu kuma amana. Na zauna na yi tunani, na ga shin me ya kamata na yi na ƙara samu na faɗaɗa wato zurfin aljihuna. Na ga to ai ya kamata ma baya ga faɗin da nake da shi, tun da gaskiya ina da kwarjini. Kun san wani lokacin masifaffe yana da kwarjini a cikin jama'a. Sai na fara tunanin hanyoyin da zan dinga haɗa wani da wani domin na cimma riba a rayuwata. A cikin wannan ma'aikatar sai da na zama hatsabibi, ma'ana dai Zalwa Jahaini, mai haɗa mutum da mutum, mai sauya magana, mai haɗa Amerika da Iraki su tada bama bamai. Haka rayuwata na ɗora ta a kai kuma nake jin daɗin ta. A sati in ba a yi faɗa ba, a babu a babu a yi faɗa su huɗu su biyar, kuma idan ka tona ƙasan zancen zaka ga ni ne sila. Haka na dinga haɗa mutane da mutane, wasu ne musu silar barin su aiki, wasu ne musu silar a cire musu kuɗaɗensu na wata, wasu kuma ne musu silar ma ga baki ɗaya su shiga wani irin hali wanda kuɗin ma ba za su ci shi ta daɗin rai ba. Ana hakan ne kuma sai na fara tunanin lokaci yayi da ya kamata a ce na fara neman matar da zan aura, domin kuwa babu abin da ake buƙata ga matashi da ya wuce dogaro da kai, kuma ina da abin yi na daidai gwargwado. Na fara tunanin neman aure. To a lokacin kuma duk wacce muka fara magana aure kwana biyu da ita, sai in ga halina da nata ya bambanta, ba zan iya zama da ita ba, sai kawai na sille na tafi. Da haka da haka sai kuma lamarina ya fara yi kamar yaudara, domin kuwa na fara yaudarar mata saboda ina da baiwar kalami. Kun san mace duk wato iliminta da kuma jan ajinta, in dai ka iya sarrafa harshe to tuni za ka yi awon gaba da tunaninta. A nan fa na haɗu da wata bafulatana wacce take kawo mana fura da nono ma'aikatanmu. Na ganta na ga ta kwanta ma, amma kuma fa gaskiya ba wai da aure ba, ina dai kawai son na dinga rage lokaci da ita idan da hali. Na fara ƙoƙarin janta a jiki, wani lokacin haka kawai zan sai fura da nono ba tare ma da ina jin sha ba na rabar, saboda kawai na ja ta a jiki ta saki jikinta da ni. Da haka na samu na ƙulla kyakkyawar alaƙa da ita, sakamakon kun san mata da kuɗi sai Allah, mata suna da son abin duniya, sanin kowa ne wannan.
Na ja ta a jiki na ƙulla wannan kyakkyawar alaƙar da ita har ta kai ga mun zama tamkar wa da ƙani, domin ko gani na ba in bata yi ba za ta kira ni a waya ta ce ta shigo bata ganni ba, lafiya? In ce mata eh, aiki ne ya min yawa, ko kuma an aike ni guri kaza, ko kuma ina cikin ma'aikatar amma gaskiya yau ba lalle mu haɗu ba. Daga nan sai na fara janta da zumma ta dinga zuwa gidana mana, domin ina da ɗaki na kama haya. Ta dinga zuwa muna hira. Ta nuna min cewa gaskiya ita ba ta da lokaci, saboda kullum lokacinta na talla ne, domin daga Litinin har ranar Lahadi ita talla take, ba ta da ranar da za a ce yau ta hutawa ce. Na ce to ai ta kwana gidan sauƙi. Ranar kuwa na samu kuɗaɗe na masu tarin yawa, sai na kira ta a waya na ce mata kin fito ne? Ta ce min eh, ina dai shiri. Na ce to idan kika fito ki gaya min. Sai ta ce min to shikenan. Can bayan awa ɗaya sai ta kira ni a waya ta ce min na fito. Na ce kina daidai ina? Ta ce ina tasha, yanzu zan shiga mota na shigo gari. Na ce to idan kika shigo ki zo unguwa kaza ki same ni. Ta ce to. Ta zo kuwa ta same ni. Na ce mata nonon nan duka na nawa ne? Ta ce mana naira 12,000 ne. Na ce furar fa ta nawa ce? Ta ce fura ta 10,000 ce. Aka yi lissafi kuɗi naira 22,000. Siga kuma aka sa mata na 3,000. Kin ga kuɗi ya tashi naira 25,000. Na ce to shikenan, babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, naira 25,000 ɗin nan zan biya ki. Ta buɗe baki tana kallo na. Na ce kwantar da hankalinki, ba ma iya su zan baki ba, ke dai biyo ni mu je. Muka je da ita, ta ajiye kindirmanta a gefe da kuma ledar furarta a gefe. Ta ajiye, na zaro kuɗi naira 50,000 cif na bata. Na ce kin ga ga kuɗinki na abin da kika fito da shi 25,000. Wannan 25,000 ɗin kuma ihsani ne saboda kin cancanta na baki. Nan take 'yar Fulani ta ruɗe, jiki ya fara rawa. Ta ce ka bani wannan kuɗi? Na ce na baki, halak malak mallakin ki ne. Tana murna tana farin ciki aka wuce gurin. Na samu abin da zan samu a tattare da ita. Na ce mata to za ki iya tafiya. Ta ce to fura da nonon fa? Na ce in kin ga dama ki zubar. Ta ce to. Ta fita da murna da farin ciki. Ya ta yi da abin ta ban sani ba, ni dai na sallame ta ta ƙara gaba. Tun daga lokacin fa ranar Asabar da Lahadi ta wace da 'yar Fulani, domin kuwa lokacin ni nake siye kayan kindirmanta na kuma zo na ci kare na babu babbaka. Haka na dinga amfani da ƙuruciyar 'yar Fulani. Ashe ashe Ali ne ya ga Ali, domin kuwa ita ma karan kanta ta san cewa tana da wani abin a ƙasa, shi yasa bata taɓa yi min rowar kanta ba. Bayan mun shafe watanni 6 da ni da 'yar Fulani, sai na fara jin yanayin jikina babu daɗi. Kuma ni abin da zai baka mamaki, yarinyar nan bata taɓa ɓatan wata ba, kuma ni ban taɓa tunanin na yi amfani da wani abu wanda zai yi zame min garkuwa a lokacin da muke mu'amala da ni da ita ba. Na je jikina ba daɗi dai na tafi asibiti, aka ce min malaria ce da typhoid. Lokacin na yi jinya sosai, wannan ne zan iya cewa mun samu tazarar sati 2 ba mu ga juna ba. A haka a haka sai iyayena suka fara ƙorafi cewa ya kamata fa ne aure, domin kuwa shekaru ja suke yi. Na ce to, na ce ni dai yanzu ba ni da wacce nake so, amma kuma a taya ni da addu'a. Aka ce to shikenan, babu damuwa. A wannan tsakanin ne fa mahaifiyata ta zaɓa min wata 'yar uwarta, ta ce tana so ta yi mana haɗin zumunci. Haka dai ba na so na amince, saboda kai tsaye sun ari bakina sun ci min albasa, domin sun kai kuɗin gaisuwa gidan su yarinya, har an yanke ranar cewa an sa biki shekara ɗaya. Na je na ga yarinyar, na ga a zahiri tana da nutsuwa, kuma zan iya zama da ita saboda tana da haƙuri kuma da tarbiyya, domin ni ba abin da nake so a mace da ya wuce nutsuwarta da tarbiyya da kuma kamun kanta. Muka fara fahimtar juna da ita har ya rage biki saura wata 3, sai wani babban yayanta wanda ƙwararren likita ne ya kira ni. Ya ce to ɗan uwana, ga biki ya ƙarato, amma kuma ban ji kuna maganar gwajin jini ba. Ka san kada ka yi zargin cewa ba mu yadda da kai ba, a'a, zamani ne ya zo da haka. Kuma ba ma wai iya cuta ba, akwai abubuwan da ake gudu na halittun ƙwayoyin halittar jini. Kada a zo a ɗaura muku aure ku zo ku ta haihuwar 'ya'ya masu lalurar sikila. Shi yasa ake ma son a dinga wannan gwaje-gwajen. Amma dan Allah kada ka zaton ko cewa muna maka wani mummunan zargi ne ko kuma mummunan fahimta, ka yi haƙuri.
Na ce a'a a'a, babu damuwa, babu damuwa, kamar yadda ka faɗa ai shi lafiya jari ne kuma tattalin shi ake yi. Sai ya ce min to yanzu ka gani ma'aikacin lafiya ne, yaushe kake ganin za ka zo sai ne muku booking ba tare da kun yi layi ba, a ɗauki jinin ku a yi gwaji. Na ce eh to za mu tattauna da ita insha Allahu. Ni ma kuma sai na nemi alfarma a gurin aiki na mu zo. Ya ce to babu damuwa, duk yanda ake ciki dai ka sanar da ni akan lokaci. To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Dawo, dawo, ba mu gama zama ba. Dawo, ba mu gama zama ba. Dawo, ba ku gama zama ba.
Wai ni kan mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu gama zama ba.
Dawo, ba mu gama zama ba. Dama ba mu raba jini ba. Dama ba ku raba jini ba.
Wai ni kan mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu gama zama ba. Ban gani duhu haka na kwana, yanzu ma hakan na isha rana. Damuwa ta damu da ganina, gashi ta raba ni da wanina. Mai nai wa ƙauna ne gona bata iya zama ba. Yafe mini in na mutu, so ne bai gama salo ba. Harshe na iya ya fidda ƙauna ba zai iya riga ba. Na san shi ruwa da wuta guɗai ba su iya zama ba. Kullum a raba uwa da ɗa wannan ba haka ta so ba.
Mai so bai ga ta zama ba, kuka bai ke fito ba, kwando bai tara ruwa ba. Ƙauna ita ce ruwan zuma, daɗi mai kashe su daɗi, rai ma bata ki ta tsayar ba. Dawo ba mu gama zama ba. Dawo ba mu gama zama ba. Wai ni kan mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu raba zama ba. Dawo ba mu gama zama ba. Dama ba mu raba jini ba. Wai ni kan mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu raba zama ba. Yanzu laifukan sun yawaita kuma gashi duniyar ba ta nisa. Ɗazu ne kake kan gadon ka sai ka ji an kure mun ka nisa. Nutsuwa cikon hankali, mai hankali kama a hankali. Mai kata na dardan gaba, in ka tafin kawai ka tafi. Babu tabbacin gata, babatin iya ko mata. In za a yin ashe kai kai adili kawai adili. Gobe da duniya a hankali, wanda tambayar izgili, duk yawan rabuwa in ba kai karkaɗa misalan jahili. In rabo ya zago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, rabu ne ya ce sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, rabu ne ya ce babu kai, in babu kai kawai babu, duk duniya ba mai sa da kai.
Rayuwa.
Wucewa take kawai.
Rayuwa.
Mu ba a hankali kawai.
Rayuwa.
Macewa ake kawai.
Rayuwa.
Ba zama kawai.
Rayuwa.
Ba zama kawai.
Rayuwa.
Ga babanmu ya mutu.
Rayuwa.
Kuma Amin. Allah kamar ƙarshe mai kyau.
Barkamu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai dora. Idan yanzu kake kasancewa da muka da dai a sha'afa, ana kallon shirin Labari Na ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Sulaiman. Bayan na je na nemi wato uzuri a gurin aiki na, aka bani dama muka tafi asibiti aka yi mana gwaje-gwajen jini. Kuma sai shi dan uwan nata ya ce to insha Allahu nan da kwana 2 cif zai kira ni ya bani sakamako. Ranar da daddare sai ya kira ni ya ce dan Allah na zo, yana son gani na. Ya kira ni a sirrance daga ni sai shi, ya ce to ga dai abin da sakamakon jini ya fitar, auren nan namu gaskiyar magana ba zai yiwu ba, saboda an duba an ga yarinya lafiyar ta kalau ne, kuma ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato cutar kanjamau. Ban san lokacin da na saki wayar hannuna na zara ido ba, na ce me? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce ban yarda da wannan sakamakon ba, kawai ka ce dai baka so na auri kanwarka. A nan fa allurar tijara ta ta tashi. Idan ba ku manta ba, daman na gaya muku ne tijararre ne. Na fara zage-zage ina ɗuɗɗura a ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. Na ce da Allah matsiyacin banza, matsiyacin wofi, kai yar ta kanwata haka ma in ban da kaddara ma me zan yi da ita? Cusa min fa aka yi, umarnin mahaifiyata na bi na ce zan aura, amma ni ban ma shirya aure ba, ni ba na ma son gidan ƙananan mutane. In ban da ma karanta, ta ya za a ce wai wa shi zai ce wani aje a yi gwajin aure? Ya ce to ko ma menene dai, na baka lafiya, ga sakamakon abin da aka samu na gwajin jini, amma idan baka gamsu ba za ka iya zuwa wani asibitin ka tabbatar, amma ni fa ƙanwata Allah ya raka taki gona, domin kuwa ba zan yarda na haɗa jini da bara gurba ba. Na ce da Allah ta fita, za a ma rufa muku asiri a aure ta me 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 me. Na gama dai zage-zage na. Shikenan bayan nan washe gari mahaifiyata ta kira ni ta ce gaskiya ita fa hankalinta bai kwanta da maganan nan ba, anya gaske ne ko dai ina neman mata? Na ce umma ya za ki ce haka, in neman matan nake ma umma za ki sani. Sai babban wan mai ce dala rufe min baki, sanda zaka je ka yin waye sani inda kake rawan kan kuɗin nan, kai dai ka bi duniya a sannu a hankali, domin wallahi baki ma kawai guba ne ga rayuwar ɗan adam. Baka da shaidan arziki, bakin halinka yasa ka bar unguwar nan ka tafi ka kama haya a wani guri, babu wanda yake ma kai. Yanzu ka faɗi ka mutu kana tunanin akwai wanda zai faɗa alkhairi a kanka? Allah wadaran da halinka wallahi, kai dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, kai halin gidan nan ba wallahi. Da a asibiti aka haife ka sai in ce canja ka aka yi, kai ba irin gidanmu ba ne. Na yi shiru, ni dai ban ce musu ƙala ba, domin zuciyata cike take da kokwanto da wasu wasan ma abin da yake shirin faruwa da ni. Nan fa jikina babu ƙwari, na tashi na fita, na kira Ifla na ce mata ke kin taɓa zuwa asibiti ko tun da kike a rayuwarki? Sai ta ce min a'a bata taɓa zuwa ba. Na ce da maza nawa kika taɓa tarayya? Sai ta shiru. Na ce ki gaya min da maza nawa kika taɓa tarayya, kin ce min da saurayi ɗaya kika taɓa tarayya. Ta ce gaskiya suna da yawa. Na ce a ina da ina? Ta ce eh duk wanda ya bani kuɗi ni ina yadda. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya baki kuɗi kina yadda? Yarinya kin kashe ni, kin cuce ni, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. San zuciya bacin ta. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, nan ma na kuma zuwa asibiti aka yi min gwaji, sakamako guda aka samu cewa ina ɗauke da ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan fa na fara gane cewa shayi ruwa ne tsala, domin na shiga cikin nadama da dana sani a rayuwata. Na nemi yar Fulani na bayyana mata, ce ke zancen gaskiya fa kin goga min cutar kanjamau, amma ki je asibiti ki tabbatar. Na ja ta muka tafi asibiti, ita ma aka tabbatar da cewa tabbas tana ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, kuma tana ɗauke da juna biyu, ma'ana dai ciki na. Na nemi yarinyar nan ta zubar, na kaɗa na raya yarinyar nan ta zubar da cikin nan, ta ƙi yadda ta zubar. Iyayenta suka zo min da baffanninta suka ce ba za su yadda ba sai na aure ta. Haka ba ni da zaɓi, na amince zan aure ta idan ta haihu, kuma ba ni da zaɓi, asiri na yi tono. Mahaifiyata ta yi Allah wadar da halina. Aka zo bayan ta haihu da wata 3 aka ɗaura mana aure. Kuma ni tun da aka ɗaura mana aure wani irin tsanarta da nake ji a cikin zuciyata Allah kaɗai ya sani. Haka muka dinga rayuwa da ita, yau fari gobe tsumma, har shi ɗan da ma muka haifa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ya rasu.
Bayan ya rasu ne ita ma kuma ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ita ma ta rasu, ta ce gagarin kuna. A zancen da nake muku, ni dai ina ci gaba da karɓar magani a cibiyoyin wato masu wato fama da lalurar garkuwar jiki, kuma wannan jinyar ta sa har na rasa aiki na, aka sallame ni a gurin aiki. Duk inda na je in aka buƙaci na kawo takardar lafiya, in aka ga ina da wannan cutar ba sa ɗauka na, saboda cutar ta zame min sirrin samun ciwon ƙoda. Kuma ma'aikata, manyan ma'aikatu ba su fiye son masu lalura ba, saboda kada su zo a yi ta faman ɗaukan uzuri cewa babu lafiya. Daga ƙarshe dai haka na koma 'yar sana'a ƙofar gida, ina siye da siyarwa. Wata rana ba zan manta ba, 'yan fashi suka kawo min samame, suka kwashe duk wani abu da na mallaka, kama daga kuɗina da 'yan kadarorina. Gaskiya wannan dare ya zame min dare mafi muni a rayuwata. Kuma mutanen da nake gani nake wulaƙanta su, nake musu ganin cewa ba mutanen kirki ba ne, su suka kawo min taimako, suka haɗa min kuɗi, suka kuma ɗan tayar da jari na, har ta kai ina ɗan fita kasuwa ina rage lokaci. Kuma alhamdulillah Allah ya sanya wa al'amari na albarka. Amma kuma abun mamaki, har yanzu ban yi aure ba, saboda ni waɗanda nake so gani suke yi ba za su raɓe ni ba dan na zama annoba. Waɗanda kuma suke da cutar ba na son na aure su, gani nake kamar idan na aure su zan ƙara wa kaina matsala. Sai na rungumi wanda kawai ne zamana, na ci gaba da istighfari, ina rufa wa kaina asiri. To masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labarina na wannan lokaci, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon labarin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.